Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Sihirtacciya. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirtacciya, babi na farko. Masarautar Bengaza masarauta ce da ke ji da ƙarfin iko da izzar mulki, wanda duk mutanen yankin ke matuƙar tsoro da ba su girma. Can yankin yammacin nahiyar Asiya, wani azzalumin sarki ke bisa karagar mulki mai suna Farkon. Mutum ne mai azzalumi mara tausayi da imani. Babu Allah a cikin zukatansu saboda gumaka suke bauta da kuma sihiri da tsafi, domin addinin Islama ta yi ƙaranci a wancan yankin. Ƙarfin iko da izzar mulkin nasu ya samu nasaba ne bisa dakarun sojojin yaƙi da yake matuƙar ji da su. Jarumai ne majiya ƙarfi, wanda suka ƙware sosai a fagen yaƙi da filin daga, domin duk lokacin da suka fita yaƙi ba sa dawowa sai sun yi nasara. Ya ƙwace masarauta da dama suka koma ƙarƙashin ikonsa. Wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sa ake matuƙar shakka da tsoron masarautar Bengaza. Mutanen garin yawanci gumaka suke bautawa, sai kuma manyan bokayen ƙasar da ake matuƙar ba su girma, wanda suka zamo tamkar manyan malaman ƙasa masu faɗa a ji. Domin kuwa ko da sarki ne idan suka gindaya masa sharuɗa, baya tsallakewa. Sana'ar kira da kamun kifi sai noma da shi suka dogara, babu batun karatun addini ko na zamani. Sai karatun sihiri da tsafi, wanda sai yaran masu kuɗi ke samun matsayin shiga. Sarki Farkon mashayin giya ne na bugawa a jarida, ga kuma son hulɗa da mata. Domin kuwa yana da mata 10 cif, kowane dare sai an kawo masa 'yan matan gari ya kwana da su. Idan iyayen yarinya suka nuna taurin kai a kashe su kai tsaye. Wannan yana ɗaya daga cikin fargaba da ƙalubalen da talakawan ƙasar ke fuskanta. Kuma sun rasa mafita, suna ji suna gani aka tozarta 'ya'yansu mata. Babu abin da suka yi a kai. Fakira wata kyakkyawar matashiyar baiwa ce da aka kawo ta ɓangaren matar sarki aiki. Tana da matuƙar kyau mai ɗaukar hankali. Hakika duk wanda ya kalle ta dole sai ya ji sha'awarta. Saboda Allah ya bata diri ga uwa uba kyawun fuska da hasken fata. Satin ta biyu a cikin masarautar bata zuwa ko ina. Daga fadar sarauniya sai fadar sarauniya ba ta fita, aikinta shine yiwa sarauniyar izzar sai fadar sarauniya ba ta fita, aikinta shine yi wa sarauniyar Izza hidima. Babban matsalar da ke ciwa sarki Furkan tuwo a ƙwarya shine rashin samun magaji. Wato duk iya auren da ya yi da kuma matan da ya tarayya da su, ya kasa samun ɗaya ko ya kasa samun ɗa ko ƴa, saboda kaf matansu babu wacce bata yin ko da ɓari ne bare kuma ciki. Wannan matsalar ya sa kullum yake cikin kyautatawa abin bauta ko zai yi dace. Yana zaune tare da babban bokansu na ƙasar baki ɗaya, wanda ya zo su yi ganawa ta musamman. Sanye yake cikin manyan kaya irin nasu na sarauta. Gabjejen mutum ne mai kyan fuska amma a tsaye ƙaƙƙarfan namiji ne. Gabjejen mutum ne mai kyan fuska amma a tsaye yake, ƙaƙƙarfan namiji ne, siffofin jarumta sun gama bayyana a jikinsa. Kallon bokan ya ce, "Mai girma Lamarin, ina sauraron ka, da wani kyakkyawan labari ka zo." Gyara zama boka ya ce, "Jiya na yi wani bincike na gano matar da za ta haifa mata magaji. Tana cikin wannan masarauta a yanzu haka." Zumbur ya miƙe tsaye, "Cikin wannan masarauta dai? Tabbas tana nan tana cikin. Ka gaya min komai, a yau ɗin nan zan tare da ita ba sai gobe ba. Ka aika a kira dukkanin bayin da suke hidima cikin wannan masarauta. Yanzun nan ina son ganin su." Abin bauta ya bada wani warwaro, duk wacce aka sanya warwaron ta faɗi ta suma, to haƙiƙa ita ce kaɗai za ta iya haifa maka magaji. Buga wani sulƙulle ya take kuwa wasu ƙarfafan maza sun kai bakwai suka shigo ɗakin. Dama su biyu ne kaɗai a ciki. Cikin girmamawa suka zuba a gaban sarki suna kwasar gaisuwa. "Na ba ku daƙiƙa 10 a tattaro duk wata baiwa da take cikin wannan masarauta a taho min da ita yanzu yanzu." Sun koyar da kai suka yi alamar girmama ta su. Take suka fice cikin zafin nama. Mata ne birjik, ga su nan kala daban-daban. Farare, baƙaƙe, dogaye, gajeru, kyawawa, munana. Ga su nan dai birjik, ba za ka iya ƙirga adadinsu ba, don tsabar sun yi yawa. Kowacce jiki na kyarma, domin kuwa babu wacce take fatan haɗa ido da sarki. Bare kuma a ce ta aikata wani laifi ko kuskure.
Wani basamudan bawa aka miƙa wani warware mai ɗaukan ido. Nan ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana sanya musu a hannu. Idan ya saka sai ya cire ya ƙara saka wata. Sun share awa 2 ana wannan aiki har aka gama, babu wacce da suma a cikinsu. Ran sarki ya mugun ɓaci, a harzuƙe yake kallon dakarun nasa. Ya fara magana da babban murya. Kun tabbata kowacce ta hallara a nan wajen? Cike da girmamawa suka amsa masa. Nan kuwa ya daka musu tsawa ya ce maza su koma kowane lungu da saƙon gidan a duba. Idan akwai wacce bata zo ba a taho da ita. Fakira na can tana wanke kayan sarauniyar Izza, tana zaune bisa wani dutse ta ji an finciko ta. Sai da ta razana. Wani hadimin sarki ne sai muzuru yake. Take ya rikiɗe yana faman jan hannunta har suka iso fadar sarki. Gaba ɗaya aka zuba mata idanu don tsabar baiwar kyau da Allah ya bata. Sarki ko yana tozali da ita ya miƙe tsaye yana mata wani irin kallo. Take zuciyarsa ta fara bugawa. Wannan mutum ce ko aljana? Haka yake ya rayawa cikin zuciyarsa. Take aka sanya mata wannan warware, ko minti ɗaya bata sake ba, ta faɗi ta zube a ƙasa. Wannan bawa ya kai hannu zai taɓa ta, nan sarki ya daka masa tsawa akan ya ƙyale. Murmushi boka lamarin yayi yana kallon haƙiƙa ita ɗin ce ya gani cikin madubin tsafi na sarki. Ya ba da umarnin kowa ya watse, nan jama'a suka fita ana ta mamakin wannan lamarin. Kallon juna suka yi da boka ya ce, kaga abin da nake gaya maka ko? Haƙiƙa na yi murna da wannan abu. Baƙon lamari kuma ba sai gobe ba, a yau ɗin nan nake so ka tara jama'an gari. A je ɗakin bauta a ɗaura mana aure daga rana irin ta yau. Ta zama sarauniyar ƙasar Bengaza har zuwa lokacin da za ta haifa min magaji. Murmushi boka ya nan ko ya sa hannu ya cire warwaranta. Ta sauke wani numfashi tana ƙoƙarin buɗe ido. Da sauri ta tashi ta zauna, sarki ya ƙura mata ido yana mata murmushi. Ya ke kyakkyawa abar ƙaunata. Ina taya ki murnar samun babban matsayi cikin zuciyar sarki Furƙan. Cikin girmamawa da sunkuyar da kai ya sa hannu ya shafa kyakkyawar fuskar nata ya ce, tashi ki je, yanzu za a shirya zuwa ɗaurin auren mu ni da ke. Kamar a mafarki Fakira take jin kalaman nasa. Ita ɗin marainiya ce, ba ta da kowa. Iyayenta sun rasu a hannun kakar ta girma bayan rasuwar kakarta ne, sarauniyar Izza, har zuwa lokacin da Izzar ta ɗauke ta tare da ita cikin masarauta. Kullum burinta shine samun ɗaukaka, tana matuƙar son ganin ta zama wani abu a rayuwa, musamman idan ta kalli fuskarta a madubi. Ta san ita ɗin kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Shi yasa da ta fara jin kalaman sarki Furƙan take wani farin ciki ya mamaye zuciyarta. Haƙiƙa burinta ya cika. Yanzu ne za ta fara yin abin da take so a cikin ƙasar Bengaza. Bayan mutanen gari sun shaida ɗaurin aure sarkin Furƙam da sarauniya Faƙira. Dabbobi aka yanka abun bauta, wato shine sadakar jini aka basa don samun albarkar aure. Dare ya raba aka shirya sarauniya zuwa turakar sarki. Ƙanshi ya mamaye ko'ina. Haka aka shigar da ita babu kowa aka ajiye ta saman gadon nasu na zinare. Take suka fice aka bar Faƙira ita kaɗai. Madarar nono aka kawo mata wanda yake al'adar ce. Duk wacce take tare da daren farko sai ta sha wannan madara. Ta yi kyau matuƙa, ta ɗauki madarar tana sha kenan. Kamar daga sama aka hankaɗo kwanon, a tsorace ta duba babu kowa cikin ɗakin. Jikinta ya fara rawa, take ta ji wani tsoro ya shige ta. Sai ƙyarma take. Ana haka sarki ya shigo ya same ta, nan ya fara dube-dube. Yana tambayar me ya faru. Kasa magana ta haka ya jawo ta ya kwanta, ya ɗauka tsoron tarewan nasu ya sanya ta cikin wannan halin. Babu ɓata lokaci ya fara cire mata kaya, jikinsa har rawa yake da ya arba da halittun jikinta. Bai taɓa cin karo da mace mai kyawun halitta irin nata ba. Nan kuwa ya haye ya fara biyan buƙata da ita babu wasanni ko wani abu. Lokacin da jikinsu ya haɗiye ya shiga can cikin jikinta, take yanke jiki ya faɗi ya suma. Kuka Faƙira take, bata san me ke shirin faruwa ba. Haka take kwance har zuwa wani lokaci kafin sarki ya buɗe ido. Yana bin ɗakin da kallo. Me ke faruwa ne haka? Bai ɓata lokaci ba ya sake kusantar ta. Nan kuma ya sake suma, aƙalla an yi hakan ya kai sau uku. Kafin ya haƙura ya tashi yana safa da marwa cikin ɗakin. Lallai ya zama dole ya nemi boka ya bincika masa me ke faruwa haka. Farin dattijo ne da bai wuce shekaru 50 ba a duniya. Yana zaune yana mata fiffita, kyakkyawa ce sosai. Wankan tarwaɗa. Tana da manyan idanu da matsakaicin jiki. Hannunsa riƙe tana murmushi ta ce, haba Abu Anil, ka kwanta ka huta mana, na ji sauƙi ai. Murmushi ya sakar mata ya ce, haba matata abin alfahari na. Ta ya zan iya bacci kina cikin halin naƙuda? Ni fa ba naƙuda nake ba, kawai cikin ya juye ni. Hannun ne ya kawo min ziyara. Allah Ubangiji ya kawo shi lafiya, amma ki ce masa kar ya wahalar min da ke. Don ina matuƙar son matata fiye da komai a duniya.
Daga masallaci na sai iyayena da suka rasu sai ita. Yanzu ita kaɗai ta rage min a duniya, bani da kowa sai Allah sai ita. Murmushi ta yi tana limshe ido. A kullum irin tsananin ƙaunar da yake nuna mata yasa take ƙara samun ƙwarin gwiwa. Take manta da duk wani halin ƙuncin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Matata, Abu Anil. Ina alfahari da ku. Allah ya sauke ki lafiya, ya baki ya kawo Anil namu lafiya. Amin ya Rabbi, ka zo ka kwanta, asuba ta kusa. Ki kwanta ki huta, zan tashi na yi sallah. Kai dai baka gajiya. A ina ka taɓa jin bawa ya gaji da roƙon Allah, matata? Kar ki ƙara faɗin haka, babu kyau. Shi Ubangiji ya halicce mu ne domin bauta masa ba don komai ba. Amma sai muka shagala da duniya muka manta da abin da ya kawo mu. Astaghfirullah, Allah ya samu dace. Amin ya Allah, ki yi baccin ki, kina tashi zaki ga Anil a gefe yana kwance kusa da ki. In Allah ya sa. Murmushi suka sakar wa juna, hasken a ci balbal ne ya mamaye tentin nasu. Wanda sai ka sunkuya kafin ka iya shiga, don ba shi da girma da faɗi da tsayi duka. Haidar Ali bin Ansar kenan, Balaraban ƙasar Munif kenan, wanda dakarun yaƙin Sarki Furƙam suka rushe ƙasarsu saboda sun kasance mabiya addinin Islama. Wanda kaɗan daga cikin mutanen ƙasar ne suka samu damar guduwa, suka yi hijira zuwa wasu ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Gaba ɗaya ya rasa 'yan uwa da iyayensa, wanda a gaban idonsa aka kashe iyayen nasa, 'yan uwa kuma wasu sun mutu, wasu kuma sun tafi ba a san inda suke ba. Sun rasa dukiya da komai nasu. Hakan ma dakaran ba su ƙyale su ba, domin har dazuzzuka suke bin su suna kashewa. Wannan dalilin ya sa Haidar yanke hukuncin komawa birnin Bengaza da zama. Yana tunanin idan yana cikin ƙasar abubuwa za su zo da sauƙi. Malamin addini ne wanda ya zurfi cikin karatun addini da ya gada daga gun mahaifinsa, Sheikh Ansar bin Waliyi. Tun da ya auri matarsa Allah bai taɓa ba su haihuwa ba, sai yanzu ne take da ciki wanda ya tsufa haihuwa ko yau ko gobe. Kiran sallar farko ya yi daidai da fitowar jaririn zuwa duniya. Take kukansa ya karaɗe layin nan ko maƙota kowa ya shaida. Yau Allah ya kawo Anil bawan Allah, yaron da aka daɗe ana jiran isowarsa duniya, wanda tun kafin ya zo kowa ya san sunansa. Limshe ido ta yi tana kallon kyakkyawar fuskar nan tashi. Ba shi da haske irin na mahaifinsa, amma fuskar komai nasa sak. Mutsu-mutsu yake cikin abin ɗauka da aka lulluɓe da shi. Kura masa idanu Anil ya yi. Cikin zuciyarsa kuwa karanto masa addu'o'i yake. Nan ya masa huɗuba, daga nan kuma ya ɗauki dabino ya karanta nasu da Falaki da Ikhlas da Ayatul Kursiyu. Ya tofa, sannan ya gutsura kaɗan ya cusa masa cikin baki. Take kuwa yaro ya fara latsa yana ɓata fuska. Murmushi ya ci gaba da kallonsa. Sai kuma ya ɗauki ruwan Zamzam ya sake karanta addu'o'i ya tofa cikin ƙaramar kofi mai adon azurfa. Ya ɗiga masa a baki. Duk abin da yake tana kwance tana kallon sa, tana hango zallar so da ƙaunar da ke tsakaninsa da ɗan nasa. Kwantar da yaron yayi kafin ya koma inda take. Ya sa hannu yana shafa gashin kanta. Kin gani ko? Ai na gaya miki cikin hukuncin Ubangiji za ki haihu cikin sauƙi. Gashi nan kin gani, ai sannu da ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Matata abin alfahari na. Alhamdulillah, ina taya ka murna, yau Allah ya cika mana burinmu. Alhamdulillah, tashi ki kula da shi, bari na yi sallah na dawo sai a samu a masa wanka. Murmushi ta yi da kaka ya juya ya tafi. Ta zauna bisa gadon ƙarfen nasu tana hango yaron. Inda aka kwantar da shi cikin zani mai kauri, tana hango kyakkyawar fuskar nan. Ta ji son ɗan nata ya mamaye mata zuciya. Allah sarki, yau dai gashi Allah ya kawo mata lokacin da suka daɗe suna jira. Yau auren su shekara 20 cif, amma ba su taɓa samun haihuwa ba. Sai wannan karan. Bayan ya idar da sallah ya tara jama'a kamar yadda ya saba koyar da su. Duk bayan lokacin sallah ya fara magana yana cewa, yau insha Allah za mu duba karatun namu ne akan mutuwa. Wato tafiya ta dindindin. Da farko idan bawa ya mutu zai wuce matakai da dama. Na farko shine kabari, sai busa ƙaho, tashi taron ƙiyama, sai hisabi, raba takardun ayyuka, sai wuce tafki. Jarabawar da za a yi wa muminai da siraɗai, wuta, gada, sannan aljanna. Kabari shine matakin farko daga cikin matakan lahira. Wani rami ne daga cikin ramuka wuta dangane da kafiri da munafiki. Amma dausayi ne ga aljanna ga mumini. Kuma an rawaito cewa ana yin azaba cikinsa sakamakon wasu tarukan laifuka. Kuma ana karanta Suratul Mulk don neman tsari daga azabar kabari. Allah Ta'ala ya ce, wa yawma yanfakhu fisuri fa man fis samawati wa man fil ardi illa man yasha Allah. Wato kuma a yi busa a cikin ƙaho sai duk yake cikin sama da ƙasa Ya tsorata, sai wanda Allah ya ga dama. Daga nan sai duniya gaba ɗaya ta canja, sai bayan shekara 40 kuma sai a sake hura domin tashin halittu. Daga nan sai Allah ya saukar da ruwan sama, sai jikkanin halittu sun tsiro sun koma sabuwar halitta wadda ba za ta mutu ba. Duk za su tashi tare da mutum da aljanu da mala'iku, duka za a tashe su a bisa abin da suke aikatawa. Daga nan sai a wuce taron kiyama, sai a tara halittu domin hisabi a cikin wannan rana mai kwatankwacin shekaru 50,000. Kai ka ce rayuwarsu ta duniya ba ta wuce sa'a guda ba. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.